haƙƙi ne a kaina sai na gaya muku baki da baki. Qad ja'akum rasuluna, ga babban annabi na nan yazo, yubayyinu lakum kaseeran mimma kuntum tukufuna min alkitab. Shine duk abin da kuka ɓoye na littafi, shi na sanar da shi ilimin wannan abin zai gaya muku. Wa ya abu an kathir, sai ya ce kuma qad ja'akum minallahi nurun. Kai fa mal ya ce dan na ce da ku ja'akum rasuluna, to a wani mashhadi ne wannan, yanzu kuma nuru sunansa a nan gurin kuma an matso gaba. Qad ja'akum minallahi nur wa kitabun mubin. Dan kar ku ga bakuncin ya zo i gaya muku bayanin littattafanku da duk abin da yake cikin littafinku, ku dinga tunanin wayya aka yi, a ina ya karanto wannan. Allah ya ce a ai nuru ne shi, haske na ne, duk komai yana jikinsa. Qad ja'akum minallahi nuru, ga fa wani kasaitaccen haske na nan ya bayyana, wanda in ya sauka duk abin da yake a ɓoye zai iya fito da shi fili. Sai ya ce wa kitabun mubin, ga kuma littafi nan mai bayyanawa a tare da shi. To shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala yake girmama wanda ya gane hanyar wannan annabi, kuma yake sansa, kuma yake girmama shi, kuma har a tashi kiyama ka'ida kenan. Manzo Allah ba dama. Shehu Gibri mai na cewa ta'anu liman sibihil manasibu kulluha. In dai manzila ce matsayi, to a gaban manzon Allah ta yi sujada ne ya taka gadon bayan ta yana tsaye. Sai ya ce iz kullu fadlin hadahu iqlimuhu. Yace domin duk martabar duniya da lahira in ka je ƙofar gidan annabi zaka ganta a jije. Haka yake malam. To babu sharri a duniya, ba musifa irin dan adam ya rafo wannan nahiya ice zai sauke masa darajar wannan annabi. A an shiga musiba malam. Ko bala'an da ake gani a yanzu, billahi allazi la ilaha illa huwa, suna da cikakkiyar alaka da wannan abubuwan da ake yi a yanzu. Suna da alaka mai ƙarfi wajen abin da ya saɗaɗo mana a cikin ƙasar nan tamu, ta cewar duk wani mai daraja sai an nuna, sai wani ya ce baka da daraja komai. Kuma ana tafe ana tafe har a taho a da'awar karatu ta hanyar nazgu shaitan, a dinga nema ana jefa maganganu ta bayan fage ko ta fili ga wannan janibi mai tsarki. To ba irin abin da ba za a gani ba wallahi, ba abin da ba za a gani ba. Ana neman lafiya, a yi haƙuri a komo kan janibin ɓangaren girmama shugaba. Komo nan ɓangaren Allah bai yi kamarsa ba, kuma a cikin gaibi har abada ba zai kamarsa ba. A nan ne aka yadda mutlaƙan ka faɗa haka ba ka da kafara. Amma in ba wani a wani ne ta ce sai ka yi kafara, ai baka san goben ba. Taska Allah ai da yawa. To shine wannan wallam yaku fil imkani abda'u minka ya Muhammadu khairan nas man nuruhu khalas. Yace sam a cikin fito da samfur samfur na halittan Allah, Shehu ya ce har abada Allah bai yi kamar ka ba, kuma rantsuwa da dukkan littattafan Allah har a busa ƙaho ba za a yi irin ka ba. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Isa taba shi bala'i ne, billahi allazi la ilaha illa huwa, taba shi tashin hankali ne. Duk abin da mutum ya je yayi ta wani gurin, idan Allah ya kalli wani abin sai ya ce wannan laifuka da kai na yafe ma, amma banda wannan ne, banda a taba masa da'iratul hamdi, banda a taba masa nan gurin, nan gun an taba to an shiga uku, an shiga uku. Ba wata manzila da za a dogara da ita ce a samu sauƙi, a babu.
Amma komai tuntuɓan da aka yi, idan ya ga an girmama masa wannan annabi, sai ya ce to sai na nuna alama dole. Yanzu banda haka, wanda ake cewa tabbat ya da abi lahabin wa tabba, kaji fa aya ce fa daga alqur'ani, tabbat ya da abi lahabin wa tab ma agna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran zata lahab. Amma ya ce duk ran Litinin ba a yi min azaba. Me yasa ba a yi ma azaba? Yace li itaqi suwaiba, saboda ran da aka haifi wannan bajimi na yi farin ciki na minti ɗaya. Suwaiba ta gaya min an haihu, na ce to na yanta ki, kin mun bishara. To daga nan Allah ya ce wannan ba zan yadda ita a ƙasa ba, komai wutar da zan saka sai nema rangwame ran Litinin. To haka ne, Allah ƙara masa tsira da aminci.